ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 408 karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah maɗaukake masa rahma. Muna cikin Kitabul Jihad, hadisai da ya tattaro a wuri guda waɗanda suke ɗauke da bayanin hukunce-hukuncen da suka shafi jihadi. Za mu karanta hadisi na 44 da kuma hadisi na 45 a babin insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan koran kafiran Saudiya, koran kafirai daga ƙasa mai tsarki, wanda shi ma yana ƙarƙashin jihadi. Ya ce wa an Umar, kuma an karɓo hadisin nan daga Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda, annahu sami'a Rasulallah, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa la ukhrijanna al-yahuda wan nasara, lallai sai na fitar da Yahudawa da kuma Nasara min jaziratul Arab, daga tsibirin Larabawa. Sayyidina Umar ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka. Manzon Allah ya ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara, lallai sai na fitar da Yahudu da Nasara min jaziratil Arab, daga tsibirin Larabawa. Kaga Annabi ya ce daga Makka ko daga Madina ba, ya ce daga tsibirin Larabawa. Sai ya ce hatta la ada'a illa musliman, sai ta kai gaban barin wani in ba musulmi ba ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce hatta la ada'a illa musliman, har sai ta kai gaban barin kowa sai dai musulmi. Rawahu Muslim, hadisin al-Imam Muslim ya ruwaito, yana babu ikhrajil Yahudi wan nasara min jaziratil Arab, sunan babin ma kenan. Al-Imam Muslim babin da ya masa kenan, babin da ke ɗauke da bayani akan cewar a fitar da Yahudu daga Nasara daga tsibirin Larabawa. Sai ya kawo hadisi na 1767. To asali hadisin nan kamar yadda muka ji Sayyidina Umar ya ruwaito, a nan ne ya kawo Sayyidina Umar, amma asalin hadisin hadisin Jabir ne, hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir sahabi ne, Sayyidina Umar shi ma sahabi ne. Amma Sayyidina Umar mun sani a duniyar musulunci gaba ɗaya wanda yake gabansa manzon Allah ne sai Sayyidina Abubakar.
Saboda haka in ana maganan babban mutum ga musulmi, babu kamar Sayyidina Umar, in ban da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda. To Sayyidina Umar, Jabir ya ruwaito hadisin daga gare shi. Su kaga hadisin sahabi da ya karbo daga gurin sahabi, asalin hadisin kenan. Jabir bin Abdullahi ya Jabir ne ya ce akhbarani Umar, Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya ban labari, annahu sami'a Rasulullahi yaqul, ya ce ya ji manzon Allah ya ce. To kaga hadisin Jabir ne, Jabir ne ya ba da labari saboda shi ne wanda Sayyidina Umar ya gaya mishi. Kuma hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, yana Sunan Abi Dawud, babun fi ikhraj al-yahudi min jazirat al-arab. Shi ma al-Imam Abu Dawud babin da ya masa kenan, kamar yadda al-Imam Muslim ya yi wannan sunan. Kuma hadisin yana Sunan Tirmizi, shi ma haka, babu ikhraj al-yahudi wan nasara min jazirat al-arab. Duk wani wanda zai kawo hadisin nan, in dai babi zai mar, to wannan babin ne. To amma kamar yadda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Tirmizi, akwai ɗan bambanci na kalma, duk da cewar ma'anarsu ɗaya ne. Annabi ya ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab, sai na fitar da yahudu da nasara daga tsibirin Larabawa. Sai annabi ya ce fala atruku fiha illa musliman, fala atruku fiha illa musliman, ba zan bari ba, ba zan bar wani a tsibirin Larabawa ba sai dai musulmi. To kaga inda ya bambanci kenan, ya taho hatta la ada'a illa musliman, hatta la atruku fiha illa musliman, duk ma'anarsu guda ne. Wannan shine kaɗai bambanci. Sannan akwai riwaya ta biyu wanda al-Imam Tirmidhi ya kawo. Akwai riwaya ta biyu an Jabir an Umar Ibn al-Khattab anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce la in ishtu, lallai idan na rayu zuwa baɗi, insha Allah, la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab, sai na fitar da yahudu da nasara daga tsibirin Larabawa. To kaga wannan riwayar ta zo da sabuwar kalma. Manzon Allah ya ce in na yi tsawon rai. To kaga annabi da yake shugaba ne, shi annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shugaba ne, ko da yana da nufin aikata abu, to yakan auna lokacin da ya fi dacewa da shi. Domin duk wanda ke da shugabanci ya san da haka, ba kowane abu ka sani za ka sanya doka a kan shi ba. Komai yana dacewa da lokaci. Saboda haka lokacin bai yi ba, amma annabi ya ce in baɗi ta zo lokacin ya yi, in ko Allah ya bar ni zuwa baɗi, to sai na fitar da yahudu da nasara daga tsibirin Larabawa. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 330, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 606, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3753. Wato waɗannan riwayoyin gaba ɗayansu sun inganta daga manzon Allah. Babu shakka hadisin na ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To yalla dai abin da ya kamata mu sani, annabi da ya faɗi wannan magana ya kira ƙasar da zai kori yahudu da nasara. Ina ne annabi zai kori yahudu da nasara? Ya ce jaziratul arab, tsibirin Larabawa. To kaga kenan wuri ne mai faɗi. Me ake nufi da tsibiri? To za ka ga sharhin da malamai suka yi a kai, kamar misali a Fathul Bari a mujallar na 6, shafi na 196, ya ce sumiyat jaziratul arab, abin da ya sa annabi ya kira ƙasar Larabawa da sunan tsibiri, li'ihatatil bihari biha, saboda tekuna sun zagaye ƙasar Larabawa. Duk ta inda ka tafi za ka samu teku. Ibn Hajar ya ce akwai Baharul Hindi, Indian Ocean, ya yi iyaka da ƙasar Larabawa. Akwai Baharul Kulzum, akwai Baharul Kulzum, akwai Bahar Faris, akwai Baharul Habasha, shine akwai Red Sea wanda ya raba ƙasar Larabawa da Afirka. To sannan kuma akwai inda ya raba Habasha, Ethiopia, inda ake cewa Horn of Africa. To kamar wannan yankin inda ya hada da su Somalia, iyakan nan ma dai akwai ruwa.
Yace sannan in ka tafi ta gabas, nan kuma za ka taras da Persian Gulf. To ta inda duk ka duba, kudu da arewa, gabas da yamma, za ka samu ruwa ne ya kewaye ƙasar Larabawa. Sai ya ce udifat ilal Arab. Me yasa annabi ya kira ta na Larabawa? Li'annaha kanat bi aidihim qabla al-islam, saboda tun kafin ma Allah ya aiko annabi Muhammad, wannan gurin babu mazaunansa illa Arab, Larabawa ne. Duk tarihin da zaka bi a duniya zaka samu babu wanda ya taba zama a wannan yankin sai da Larabawa. Saboda haka sai annabi ya ce tsibirin Larabawa, kuma haka ne, tsibirin nasu ne. Sai ce lakin alladhi yumna'ul muslimun a mushrikun, amma kuma don kamar yadda annabi ya kira shi tsibirin gaba ɗayansa shine Arabian Peninsula, don ba za a ce masa tsibiri kai tsaye ba, ya fi kama da peninsula tunda ba duka ne ruwan ya kewaye ko ina ba, kuma ba duka ba ne annabi yake nufin zai kori kafirai daga ciki, ba duka ba ne. Ibn Hajar ya ce inda za a kori kafirai min sukunahu minha yankin Alhijazu khassa, yankin Alhijaz ne kadai. Wannan yanki na Alhijaz ya ƙunshi Makka, Almadina, Alyamama wa ma walahuma, la fi ma siwa zalika. Ba wai sauran ƙasar Larabawan gaba ɗaya annabi yake nufi ba, mimma yutlaqu alaihi ismu jaziratul Arab. Don kamar yadda annabi ya ce tsibirin Larabawa, zaka ɗauka kamar ƙasar ce gaba ɗayanta, amma ba duka ba ce. Me dalili? Littifaqil jami'i, saboda duk malaman sunna sun yadda ala annal Yaman, ƙasar Yaman, la yumna'una minha, ba a hana kafirai su zauna a ƙasar Yaman, ba a hana kafirai su zauna, ma annaha min jumlati jaziratil Arab, baya kuma ga cewa tana cikin tsibirin Larabawan. Yaman tana da girma, amma kuma ba ta cikin inda annabi ya ce zai kori kafirai. To wannan shine mazhabul jumhuri, kuma bayanin Ibnu Hajar wanda shi ya fi gamsarwa. Kaga kenan ba lallai ba ne ka taras da wannan fahimta a duka littafai, za ka iya samun fahimtar wani malami ba hakan ba ne. Kamar misali al'imamu Abu Hanifa, kamar shi al'imamu Abu Hanifa duk da je ga hadisin manzon Allah, amma shi a fahimtarsa halal ne kafiri ya zauna a ko'ina in banda masallaci. Kaga kenan kamar ma bai aiki da hadisin ba. Imamu Malik kuma fa ya juzu dukhuluhum al-haram litijara, babu laifi don kafirai sun shigo saboda kasuwanci, wannan gaskiya ne, wannan babu shakka gaskiya ne. Haka nan al-Imamu Shafi'i kuma ya ce la yadkhuluna al-harama aslan, inda aka ce Makka to haramun ne kafiri ya shiga, illa bi iznil Imam li maslahati al-muslimin khassa, sai dai fa idan akwai shugaba ya ba da izini kuma saboda wata maslaha. To dai a taƙaice abin da annabi yake nufi ba wai Makka da Madina kaɗai ba ne. Manzon Allah ya kira gurin da yake da nufin zai kori kafirai, ya kira ta da Jaziratul Arab. To wannan zaka gani a sharhin hadisin nan, tunda mun ce hadisin yana Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi. To duk sharhin da aka yi ma waɗannan in ka duba zaka gani kusan dai wannan bayani na Ibn Hajar shine wanda malaman sunna suke aiki da shi. To haka nan al-Imam al-Qurtubi da yake sharhin Sahihu Muslim, littafinsa al-Mufhim, a mujallar na 3 shafin 589 ya ce inna ma qila laha, abin da yasa annabi ya kira ta Jaziratul Arab, li'anna bahar al-Habash, saboda kogin Habasha, wa bahar Farisa, da kogin Farisa shine Persian Gulf, sannan da Dijila kogi kenan, wal Furat, koguna guda biyu waɗanda suka ratsa ainihin ƙasar Larabawa ɗin, kad ahatat biha, waɗannan su suka kewaye ƙasar Larabawa. Saboda haka zaka ga bayanin malamai dangane da shi wannan hadisin, malaman fiqihu, saboda ƙoƙarin a yi aiki da maganar manzon Allah. Saboda haka dole sai an fahimci maganar fahimta mai kyau, tunda annabi ya ce in Allah ya bashi tsawon rai zai kori kafirai daga wani guri, ina ne iyakokin wannan gurin?
Kaga ya kamata malamai su sani saboda kar a saba ma ka'ida. To wannan dalilin yasa za ka yi samun fahimta daban-daban, amma dai bayanin Ibn Hajar shi ke nuna maka fahimtar da akasarin malaman suna suka yarda da ita. Yace saboda haka in ka duba abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan kalmar da ya faɗa ba shi kaɗai ba ne. Tunda Annabi ya faɗi wannan, kaga yana nufin al'ummarsa ma su yi aiki da shi. In na yi tsawon rai zan yi, idan bai yi tsawon rai ba fa sai mu ƙyale. To wannan shine abin da malaman suna suka ɗauka. To in ka lura, in ka bincika hadisai da aka samu, ba wannan hadisin kaɗai ba ne, ko da cewar hadisin kaɗai ya isa, saboda hadisin ma na babban sahabi ne, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. To bare waɗanda suka rawaito hadisin daban-daban, sahabbai sun kai mutum shida. Na biyunsu shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya fi wannan hadisin ma inganci, saboda shi hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, amma bai kawo shi ba sai kawo wannan hadisin. Me dalili? Saboda darajar wannan hadisin, Sayyidina Umar shi ya magana. Riwayar Sayyidina Umar ba za ka hada da riwayar almajirinsa ba, saboda Abdullahi bin Abbas almajirin Sayyiduna Umar bin al-Khattab ne, Allah ya kara masa yarda. Sai Abdullahi bin Abbas hadisinsa yana da tsawo, za ka gan shi a Sahihul Bukhari, babu hal yustashfa'u ila ahli zimmati wa mu'amalatihim, hadisin 3168. Yana Sahihu Muslim, babu tarkil wasiyya liman laysa lahu shay'un yusa fihi, hadisi na 1637. Abdullahi bin Abbas ya ce ishtadda bi Rasulillahi wajhuhu, rashin lafiya ya tsananta ga manzon Allah yawmal khamis, a ranan Alhamis. Rashin lafiya ya tsananta ga manzon Allah a ranar Alhamis. Sai ya ce wa ausa inda mautihi bi salasin, lokacin da mutuwa ta iso ga Annabi, lokacin da Annabi zai rasu, sai ya bar wasiya da abubuwa guda uku. Na ɗaya, na farko, akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ku kori, ku fitar da kafirai daga tsibirin Larabawa. Wanda muttafaqun alai, wanda akwai inda ma ya taho da lafazin hadisin yake cewa usikum bi thalathin, ina muku wasiyar abubuwa guda uku. Na ɗaya, akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ku fitar da kafirai daga ƙasar Larabawa. Na biyu, ajizul wafda bi nahwi ma kuntu ujizuhum, idan aka yi baƙi ku ringa taransu, ku ringa kyautata musu daidai kyautatawa da kuka ga ina musu, saboda ana samun tawaga baƙi na Larabawa suna kawo ziyara garin Madina saboda ganin manzon Allah. To bayan Annabi ya tafi, ba za a daina samun irin waɗannan baƙi waɗanda ke kawo ziyara daga sassa ba. Sai manzon Allah ya ce to hidimar da za ku musu kar ta wuce irin wanda nake yi. Annabi yana faɗa ne ga waɗanda za su samu shugabanci a bayan shi, saboda za a kai ga taɓa dukiyar hukuma. To sai manzo Allah yake bayyana kimar abin da ya kamata a ɗauka saboda hidima ga waɗanda suka bakunci gari. To kaga an samu guda biyu. Na ɗaya, a kori kafirai. Na biyu fa, a riƙa hidima ga baƙi gwargwadon yadda manzon Allah yake hidimar. Wasa kata an salisa, sai Abdullahi bin Abbas ya yi shiru. Sai aka ce to ka ce abu uku ne ai Annabi ya yi wasiya. Sai ce qala hafa unsituha, to in ma ya faɗa ni na manta. To amma wannan riwayar an santa, babu shakka, an riga an sani. In ka dubi sharhin wannan hadisin, yana Umdatul Qari, mujallal na 18, shafi na 61, haka nan Fathul Bari, wanda Alqadi Iyad shi ma a sharhin da yake ma hadisin ya ce ai abu na uku ɗin shine da Annabi yake cewa la tattakhidhu qabri wasanan yu'badu, kada ku yarda a bayan na rasu ku mai da kabari na ya zama gunki da ake bauta.
Wannan shine abu na uku wanda manzon Allah ya bar wasiya akai, kuma duka Allah ya karɓa, babu shakka. Saboda kaga shi manzon Allah bayan rasuwarsa ya samu tsaro. Babu kabarin dan adam a duniya da ya samu tsaro irin na manzon Allah. Duk duniya babu shi. Kabarin da ya samu tsaro irin na annabi wallahi babu shi. To wannan ya zo a littafin Muwatta wanda al-Imam Malik da ya kawo hadisin sai ya cika na uku, makaruna bil amri bi ikhrajil yahud. Sai ya zama abubuwa guda uku ɗin nan su ne wasiyar manzon Allah. Ba su kaɗai ba ne annabi ya yi wasiya, amma dai Abdullahi bin Abbas a wannan hadisin yana nuna mana annabi ya haɗa su wuri guda. Wasiyar abubuwa guda uku sun zo a haɗe. To haka nan a littafin Asrajul Wahaj, sharhin Sahihu Muslim na Muhammad Sadiq Hassan Khan, yana mujallar da 7 shafi na 69, ya ce to idan ka dubi hadisai da muka karanta waɗannan ma kawai, bi hadha yu'raf anna ma waqa fi ba'd alfaz alhadis min at-tasrih. Akasarin hadisin suna fitowa ƙarara, annabi bai ɓoye ba, bi ikhrajil Yahudi wan nasara, zai fitar da yahudu da nasara. Manzon Allah bai ɓoye ba, ba a ɓoye annabi yayi ba. To amma kama fi hadisul babi, in ka duba wannan hadisin kuma na Abdullahi bin Abbas, shi abin da hadisin ya nuna wasiyar manzon Allah ita ce akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ku fitar da kafirai daga ƙasar larabawa. Sashi kaga ba yahudu da nasara kaɗai ba ne, saboda an samu wannan lafazi a hadisin Sayyidina Umar. To sai kuma ga hadisin Abdullahi bin Abbas wanda shi ma ingantacce ne. Manzon Allah kalmar da ta zo a lokacin rasuwansa, shi Sayyidina Umar yana magana ne akan abin da annabi ya fatan yayi kafin ya rasu. Shi kuma Abdullahi bin Abbas yana faɗin abin da annabi ya bari wasiya a lokacin rasuwa. Su kaga lokutan da annabi ya yi waɗannan maganganun mabambanta ne, da sai ka haɗa su. Sannan ma akwai riwayar da za mu kawo min al-iktisari bil amri bi ikhraj al-yahud la yunafi al-amr al-amma. Ai umarnin da annabi ya yi a lokacin rasuwansa, wannan umarni ya game kowane kafiri. Saboda idan aka ce al-mushrikin, al-yahudu wa nasara sun shiga. Al-yahudu wa nasara mushrikai ne, saboda haka duk wani kafiri ya shiga. Shi yasa da Allah ya tashi magana akan su bai ware ba. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, Allah ya gama su gaba ɗaya. Duk wanda bai bin musulunci ya shiga ƙarƙashin kafirai, kamar yadda sauran hadisan da za mu karanta ya zo. Yace inna tansisa ala ba'd afradil ammi, saboda an kira yahudu da nasara wasu ne daga cikin kafirai, la yakunu mukhassisan lil amil musarrah bihi, ba zai taɓa yin kwaskwarima ga hadisin Abdullahi bin Abbas ba, saboda hadisin Abdullahi bin Abbas ya fito da bayani a fili, duk wani kafiri annabi ya yi umarni a fitar da shi daga ƙasar larabawa. To zahirul hadis, saboda ka in ka ɗauki zahirin hadisin nan, me yake karantar da mu? Yajibu ikhrajul mushrikin min kulli makanin dakhilin fi jaziratul arab. Wajibi ne a fitar da kowane kafiri daga ko'ina inda ake iya ce ma jaziratul arab, shine zahirin hadisin manzon Allah. To amma kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a littafin Fathul Bari, ya ce fahimtar akasarin malamai suna cewa alladhi yumna'u minhu mushrikuna min jaziratul arab huwa al-hijaz khassa, yankin al-hijaz ne kadai, Makka, Madina, al-Yamama wa ma walahuma, la fi ma siwa zalika. Saboda wannan dan saɓani shi yasa in ka tafi zaka riga ganin kafirai a Jidda mazauna, saboda ai ana ganin Jidda ba ta cikin wancan yankuna da aka yi magana akai ma yutlaqu alai a littafin Aunul Ma'bud. Amma kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya yake faɗa, tunda annabi ya ce jaziratul arab, kaga ya ɗauka har daga Jidda din ma kanta. To akwai kuma fahimta da ake game da abu na uku ɗin da annabi ya bar wasiya, shine tajhizu jaishi Usama. Dama annabi ya riga ya shirya rundunar yaƙi Wanda ya shugabantar da Usama bin Zaidin. To sai annabi ya bar wasiya cewa ko da ya rasu, wannan runduna a tabbatar ta tafi ta yi wannan yaƙin. To mun samu mutum biyu. Na uku, Aisha, matar manzon Allah. Aisha, tunda Abdullahi bin Abbas yana cewa wasiyar manzon Allah a lokacin rasuwan shi ya ƙunshi abubuwa uku. To ai annabi ya rasu ne a ɗakin Aisha, a jikin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Saboda ka ita ma Aisha ta tabbatar da wasiyar manzon Allah. Aisha ta ce, akhiru ma ahida Rasulullah, ƙarshen maganar manzon Allah ga al'ummar shi, an ƙala, abin da annabi ya ce, la yutraku bi jaziratil arabi dinani, kada a bar addini biyu a tsibirin Larabawa. So kaga dan kuma yayi kan don wannan magana ta karkare duk ma wanda yake tunanin akwai wanda za a iya kyalewa. Manzon Allah ya ce addini biyu kada a ba su. Ta ce wannan shine, ita ce kalmar ƙarshe ta wasiyar manzon Allah. Wannan hadisin yana al-Musnad bi isnadin hasan, kamar yadda zaka gani a Ta'liqatu Radiyya, yana mujallad na 3 shafin 493. So wannan kaga sai ya tabbatar mana ashe ba Yahudu da Nasara kaɗai ba ne. Abinda annabi yake nufi, addini biyu kar a same su a tsibirin Larabawa. To sai na huɗu shine Abu Ubaida bin Jarrahi, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya tabbatar da hadisi daga manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abu Ubaida abin da ya tabbatar shine wasiyar manzon Allah. Ya ce, akhiru ma takallama bihi nabiyyu, abu na ƙarshe da annabi ya furta, kalmarsa ta ƙarshe, akhriju Yahuda ahlil Hijazi, ku fitar da Yahudawan da suke yankin Alhijaz, wa ahli Najran, da waɗanda ke yankin Najran, min jaziratul Arab, wanda ya shafi tsibirin Larabawa. To sannan sai annabi ya ce, wa'lamu anna shiraran nasi alladhina ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Kaga sai dawo ga abin da ya dace da hadisin Abdullahi bin Abbas. Sai manzo Allah yana cewa ku sani mafi sharrin mutane su ne waɗanda suka mai da kaburburan annabawansu suka koma wurin sallah. Wanda ya mai da kabarin annabi shine wurin ibada, wanda shine mafi sharri a wurin Allah subhanahu wataala, saboda kamar izgilanci ne. Allah ya turo annabi saboda ya karanta da mutane su bauta ma Allah. Da annabin ya rasu sai aka koma bautar annabin maimakon Allah. To kaga babu wanda Allah zai ki shi kamar wanda ya wannan aiki. Allah ya kare mu. Waɗannan hadisai guda biyu, da hadisin Aisha da hadisin Abu Ubaida, duk suna cikin al-Musnad, kuma dukkansu isnadinsu yana da kyau. Wannan za a gani a Tahziru Sajid na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafin hadisi na 22. To al-Imam al-Baghawi a littafansa guda biyu, da Sharhu Sunna da kuma tafsiri, yana mujallar na 4 shafin 32, za ka ga yana cewa akhir ma takallama bihi nabiyyu. Tunda an ce abu na ƙarshe da annabi ya faɗa, kaga kenan sahabbai duk sun sani, sahabbai sun sani. To amma abin da ya faru shine da annabi ya rasu, wa aka naɗa ya zama shugaba? Sayyiduna Abubakar. Falam yatafarrag lidhalika Abubakarin radiyallahu anhu. Lokacin da annabi ya rasu sai aka samu sabbin matsaloli, mutane da yawa suka yi ta ridda. To kaga sayyidina Abubakar ya samu aikin dawo da musulunci yanda yake a lokacin annabi yana da rai. Wannan shine damuwarsa, ya dawo da Islam yanda yake lokacin da manzon Allah ya rasu. To saboda haka yasa sayyidina Abubakar baya maganar koran ma kafirai, a dawo da musuluncin ma yanda yake tukuna lokacin manzon Allah yana da rai. Wannan shine kalubalen sayyidina Abubakar, kuma Allah ya taimake shi. Sayyidina Abubakar bai bar duniya ba sai da musulunci ya dawo yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi, sai Allah ya karɓe shi. To da Allah ya karɓi sayyidina Abubakar, wa ya hau? Sayyidina Umar. To kaga wannan wasiyya tana kunnan kowane sahabi. Ai ba kowaye zai wannan aikin ba sai shugaba.
Shi yasa annabi bai ce ku yi gaba ɗayan ku bai ce in Allah ya ban tsawon rai, saboda aikin shugaba ne. Ko da yake akwai lafazin da yake cewa ku kore su, akhriju Yahuda, ku fitar da Yahudawa, ai ba kowa ake nufi ba, shugaba ake nufi. Saboda haka sayyidina Abubakar bai sami ba, amma da aka naɗa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce to wannan aikinsa ne fi khilafatihi. Kuma shi ɗin ma ba da garaje yayi ba, sai da aka samu sababi, to sai suna Umar ya tabbatar da wasiyar manzon Allah. Wa ajalla liman yaqdumu minhum tajiran salasa. Sai na Umar ya ba da doka duk inda ba Yahude da Nasara yake bar ƙasar. Wannan shine wasiyar manzon Allah. Kuma idan ma suka kawo kayan kasuwanci ƙasar Larabawa, sai na Umar ya ce to kwana 3 aka baka, kwana 3 ka bar ƙasan. Shine sai al-Imam al-Baghawi yake cewa wa jaziratul arab min aqsa adanin ila abyana ila rifil iraq fi tuli, tun daga Yaman zuwa Iraq ta wajen tsawo kenan. Amma al-ardu faɗi kuma fa min Jidda, daga birnin Jidda wa ma walaha min sahil al-bahr, wanda yake daidai gaban Red Sea, ila atrafi Sham, sai da isa iyakokin Syria. Sai ce wal qismu salis sa'iru biladil islam. To ba nan kaɗai ba, wannan ita ce wasiyar manzon Allah. Amma sauran biranen musulunci fa, sai ce yujuz lil kafir an yuqima fiha bi zimmatin wa amani. Musulunci ya yadda kafiri zai zauna a ƙasar musulmai, amma musulunci bai yadda kafiri ya zauna haka nan kara zube ba, sai dai da amana. Saboda haka kafiri ba zai zauna a ƙasar musulmi ba sai da zimmatin wa amanin. Saboda haka yasa ake kiransu ahlus zimma, ahlus zimma, kafiran amana. Saboda haka idan an bashi amana zai zauna a ƙasar musulmai. Walakin duk da haka la yadkhuluna al-masajid, ba za su shiga masallaci ba illa bi izni muslimin, sai da izinin musulmi. Wannan duk yana cikin bayanin al-Imam Bagawi. To kaga mun samu sahabban annabi mutum huɗu. Mutum na biyar shine Abdullahi bin Umar, yaron Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Yace inna Umar ibn al-Khattab, abin da ya faru, shi Abdullahi bin Umar yake ba mu labarin abin da ya faru kafin ma Sayyidina Umar ya kori Yahudawan. Akwai abin da ya faru. Wato an samu dama can annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla amana da Yahudawan Khaibar. Kana Rasulullahi lamma zahar ala Khaibar, a shekara ta 7, a lokacin da annabi ya yaƙi Khaibar Yahudawa, a lokacin tun a wannan shekara, in ji Abdullahi bin Umar, shekarar da annabi ya yaƙi Yahudawan Khaibar, arada ikhraj al-yahudi minha, tun a lokacin annabi ya nufin ya kori Yahudawa su bar ƙasar Larabawa gaba ɗaya, saboda cin amanar su yayi yawa. Wa kanat al-ardu hina zahara alaiha lillahi wa lirasulihi wa lil muslimin. Lokacin da annabi ya samu nasara akan Khaibar, ganiman Khaibar ta Allah ce da manzonsa da musulmai. Wa arada ikhraj al-yahudi minha. Abdullahi bin Umar ya ce annabi ya so ya kori Yahudawa daga Khaibar, da suka gane fasa'alat yahudu Rasulullah, sai Yahudawan suka zo suka roƙi annabi liyuqirrahum biha, ya bar su a wannan ƙasar ta Khaibar, an yakfu amalaha, saboda haka za su ci gaba da kulawa da gonaki, walahum nisfu tamri ko samar, amfanin gona da aka samu duk shekara za su raba gida biyu su aiko ma musulmai rabi, da su ci gaba da noman gurin. Saboda haka idan shekara ta yi, duk lokacin girbi kowane manomi zai ba da rabin gonansa. To wannan ba ga annabi kaɗai ba, ga duk musulmai, saboda ganimar Khaibar musulmai suna da rabo a ciki. To faƙala lahum Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce musu, da annabi ya yi tunani sai ya gane cewar barin su ɗin ya fi alkhairi.
Saboda a yanzu musulmai suna buƙatar isar da musulunci sassan duniya. Saboda haka musulmai ba su da lokacin zama a gonaki suna noma. Kaga Allah ya hutar da musulmai kenan. Ba Yahude ya yi noman ya samar da abinci ya ba wa musulmi ya tafi jihadi. To manzo Allah sai ya ga wannan ai garaɓasa ce. Sai manzo Allah ya ce nuqirrukum biha, to mun bar ku, za ku zauna a Khaybar ala zalika akan alkawarin da kuka yi, amma kuma ma shi'ina, gwargwadon ganin damar mu. Haka manzon Allah ya gaya musu. Kaga kenan annabi yana nufin duk sa'ilin da muka ga dama za mu cire wannan amana da muka baku. Fa qarru biha, saboda haka suka ce sun yadda. Saboda haka sai annabi ya ƙyale su, ya zamanto su ke noma. Duk abin da aka noma a yankin Khaibar za a raba shi kashi biyu, kashi guda na musulmai ne, Yahudawa suke wannan wahala. To ko a hakan ma ya zamanto an ƙyale su, amma sai ya zamanto ba su baccin amana ba da yaudara, alkawarin da suka yi ba cikawa suke ba. Ana nan akwai lokacin da Abdullahi bin Umar ya taho ma Khaibar, wani ya jefi Abdullahi bin Umar wanda ta kai ga sai da ya samu matsala ga hannuwansa da kafafunsa. To da wannan abin ya auku a zamanin Sayyidina Umar, baya ga saba alkawari da suka yi, shine Sayyidina Umar sai ya warware wannan alkawarin. Shine Abdullahi bin Umar ya ce hatta ajlahum Umaru, sai Sayyidina Umar ya kore su ila Taima a Ariha. Sayyidina Umar ya ce ku koma birnin Taima'u da kuma birnin Ariha'u. Sayyidina Umar ya mai da su can. Wannan hadisi na Abdullahi bin Umar yana Sahih Bukhari, babu idza qala rabbul ardi uqirruka ma aqarraka Allah. Hadisi na 2338 yana Sahihu Muslim, babul musaqati ala juz'in min ath-thamari waz-zar'i, hadisi na 1551. To sai na Umar sai ya kore su. Kaga kenan zamanin sai na Umar ya fitar da Yahudawan, kuma sai na Umar ya faɗi inda za a kai su. Ina aka kai su? Taima'u da kuma Ariha'u. Waɗannan ƙaryata ne ma'arufata ne, manyan birane ne sanannu a duniya. Shi ne yasa al'imamun Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, wanda ya zo a sharhin Nawawi ala Sahihi Muslim, yana juz'i na 10 shafi na 164, ya ce wa fi hadha dalilun ala anna murada nabi bi ikhraj al-yahudi wan nasara bi jaziratil arab. Shi yasa malaman sunna suke cewa da annabi ya ce a fitar da Yahudu da Nasara daga tsibirin Larabawa, ikhrajuhum min ba'dha la kulliha, ba wai duka tsibirin Larabawan annabi yake nufi ba. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan saboda abin da Sayyidina Umar ya aikata. Domin Sayyidina Umar ya kai Yahudawan birnin Taima'u. Taima'u ko min jaziratul Arab, yana daga jaziran al'arab din, yana daga cikin tsibirin Larabawa din, walakin na laysat min al-Hijazi, sai dai kuma baya yankin al-Hijaz, kamar yadda hadisi ya zo ta riwayar Abu Ubaida wanda muka karanta. So sai malamai suka yi ƙoƙarin haɗa hadisan nan, riwayoyi da aka samu daga manzon Allah, shine sai aka gane cewar ba wai duka ƙasar Larabawan annabi yake nufi ba, domin babu wanda ya fi mu fahimtar maganar manzon Allah kamar Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar ya ce a fitar da Yahudawan a kai su birnin Taima'u, alhali Taima'u yana cikin Shibhul Jazira. To sannan da kuma birnin Ariha'u. To wannan kamar misali wannan birni na farko, birnin Taima'u inda aka kai su, yana ƙarƙashin yankin Tabuka a yanzu ɗin nan. Tabuka kuma wato kamar jiha ce daga cikin jihohin Saudiya. Saboda kaga kenan har yanzu dai Yahudawa an kai su inda suna cikin Shibhul Jazira, amma sai na Umar sai ya kai su wannan birnin. Tunda sai na Umar ya kai su nan, kaga ya gwada cewar ba wai a fitar da su daga asalin tsibirin Larabawan da annabi ya kira ba ne. Annabi yana nufin wani yanki ne. Wannan yankin ta ina aka gane? Ta hadisin Abu Ubaida, wasiyar manzon Allah. Da annabi ya tashi magana a wannan wasiyar sai ya faɗi kalmomi guda biyu. Duk waɗancan maganganun yakan ce jaziratul Arab, amma a wannan wasiyar sai ya ce akhriju Yahuda, ya ce ahlil Hijazi, So kaga kenan annabi ya ayyana gurin. Shi yasa malamai suke cewa yankin Alhijaz shine wanda yake haramta ba Yahude ko wani kafiri ya zauna. Wa hiya min aqdamil mudun. Sannan sai annabi Sayyidina Umar sai mai da Yahudawan birnin Ariha. Wannan birni Ariha'u yana daga cikin mafi dadewar birane a duniya gaba ɗaya, mafi daɗewan birane a duniya, domin birnin ya fi shekara 10,000 tarihinsa, kuma har yanzu yana yankin Filistin. Wannan birnin shi ake kira Jericho. Sai na Umar ya sa aka fidda Yahudawan aka kai su Jericho. Wancan kaga kenan can ƙasa ce ta Laraba, ta Falastinu, wanda bayaninsa mai tsayi ya taho a littafin Ahkam Ahli Zimma na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ahkamu Ahli Zimma, dama ya rubuta littafin saboda bayani yanda ake mu'amala da kafiran amana. Yana mujallar na farko shafi na 378. Ibn al-Qayyim ya ce amma iqraru ahli Khaybar fa innahum lam yuqirrahum iqraran laziman. Mushkilar da aka samu kenan, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma Yahudawan Khaybar su zauna su ci gaba da nomansu, illa dai ga sharaɗin da aka yi. Sai na Umar da ya zo fa sai ya kore su. To wanda daga cikin ma Yahudawan akwai wanda ya masa wannan kalubalen, ya tambaya, yake ce masa yaya za ka kore mu bayan Muhammadu ya tabbatar da mu? To shine Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa ai in ka lura da abin da annabi ya faɗa musu a lokacin, ai annabi bai tabbatar da su har abada ba. Ya ce ma shi'ina, gwargwadon ganin damar mu. Tunda annabi ya ce ganin damar mu, kaga ba shi kaɗai ba ne, annabi yana nufin shugabannin musulmai. Ya ce nuqirrukum ma shi'ina, za mu tabbatar da ku ku zauna ku ci gaba da zama a Khaibar gwargwadon ganin daman mu. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa hadha sarihun, kaga kenan qarara an samu bayani fi annahu yajuzu lil Imam an yaj'ala aqda as-sulhi ja'izan min jihatihi. Wato kenan har yanzu, domin in ka dubi tsarin yadda annabi ya sulhu da kafiran, har yanzu daidai ne. Ana iya sulhu da kafirai a ce mun yadda za mu zauna lafiya da ku, amma gwargwadon yadda muka ga dama, saboda haka lokaci guda in mun ga za mu warware to za mu gaya muku. Kaga kenan abinda annabi ya aikata, mata sha'a naqabahu ba'da an yanbiza ilaihim ala sawa. Ba zai yiwu musulmi ya saba alkawari ba ba tare da ya sanar da kafirai ba. Saboda haka idan akwai amanar zaman lafiya a tsakanin musulmai da kafirai, babu kyau musulmai su fada ma kafirai sai sun sanar da su, a aika musu a rubuce ko a sanar da su, da can akwai alkawarin zaman lafiya a tsakaninmu amma yanzu mun warware. Kaga kafirin sun sani, to tunda an warware ko komai zai iya biyo baya. Abin da ya faru kenan shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar wanda muka karanta, ajla Umarul mushrikin min jaziratil Arab. Sayyidina Umar baban shi Sayyidina Umar ya kori kafirai. Wannan kalma ta kafirai kaga ba Yahudawa da Nasara kadai ba. Kaga Sayyidina Umar ya yi aiki da wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Saboda me? Saboda hadisin Aisha, la yajtami'u fi jaziratil arabi dinani, addinai guda biyu ba za su haɗu a tsibirin Larabawa ba, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka ba za a taɓa samun Islam da wani addini ba, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka sai Abdullahi bin Umar ya ce a dalilin haka daraba liman qadima minhum ajalan, wanda ma ya shigo ƙasar Larabawan ƙadar ma ya bi'una sil'ahum, idan ɗan kasuwa ne ko attajiri ya kawo kayan sayarwa ba a ƙi ba, amma akwai ajali da ake ɗiba masa, kwana 3 ne a zamanin Sayyidina Umar. Kwana 3 ne kafiri ya sai da kayan, bai sayar ba ya bar gari. Ajalla liman qadima minhum tajiran salasata ayyam, kwana 3 ne, ka sai da kayan ba ka sai da kayan ba ka bar gari. Akwai riwaya kuma ta Abdullahi bin Umar har yanzu, Inna Umar Ibn al-Khattab daraba lil Yahudi wan nasara wal majusa. Kaga sai ya ƙirga su da Yahudawa da nasara da almajus, su ne kafiran Farisa. Sayyidina Umar ya saka musu iqamata salasa layalin, iqamata salasa layalin, kwana 3 aka ba su, ya tasawwaquna fi biha, su yi kasuwancin su, wa yaqbuna hawaijahum, su biya bukatun su, wa lam yakul ahadun minhum yuqimu ba'da salasi layalin. Abdullahi bin Umar ya ce har Sayyiduna Umar ya bar duniya babu bakon kafiri da yake sama da kwana 3 a ƙasar musulunci. Allah ya ƙara mishi yarda. Kai ka sani mutum kamar Sayyidina Umar, to sai dai Sayyidina Abubakar kurum. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan yana Kitabul Awsat fi Sunan wal Ijma' na Ibn al-Munzir, yana mujallal 6 shafi na 19. To sai mutum na ƙarshe wanda ya ba da labari shine Abu Huraira. Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Abu Huraira yana Sahihul Bukhari, yana babu ikhrajul Yahudi min jaziratul Arab, shine hadisi na 2996. Abu Huraira yake ba da labari, bainama nahnu fil masjidi, wata rana muna cikin masallaci. Dama masallaci ɗaya ne a garin Madina a zamanin Annabi Muhammad. Idan ka bar Madina kuma ka je Quba, na masallaci guda ne. Shi yasa idan aka ce almasjid ana nufin masallacin manzon Allah, banda masallaci na unguwanni, amma da wannan shine kadai masallaci da ake juma'a. Kharajan nabi, sai ga annabi ya fito daga cikin gida, sahabbai suna zazzaune. Faqala, sai manzon Allah ya ce ma sahabbai, in taliqu ila yahud, ku tashi mu tafi wajen unguwar Yahudawa, in ji annabi. Sahabbai suka tashi. Abu Hurairah ya ce fa kharajna, sai muka fita daga masallacin, hatta ji'ina baitan midrasi, muka isa mahaɗar ibadarsu, shi ake nufi da almidras, inda suke haɗuwa suna ibada su Yahudu. Faƙala, sai annabi ya ce ma Yahudawan gaba ɗaya suka haɗu, aslimu taslamu, ku musulunta kun kuɓuta. Kaga magana farko shawara ce, na biyu fa saƙo ne. Annabi ya ce musu, wa'alamu, daga yau ku sani, annal arda lillahi wa rasulihi, ƙasan nan gaba ɗayanta ta Allah ce da manzon Allah. Wannan shine abin da annabi ke so ya ga mai Yahudawa, ba ɓoye-ɓoye, ba a munafinci ba ne. Manzon Allah ya ce in kun musulunta kun kuɓuta, amma ku sani ƙasan nan ta Allah ce da manzonsa. Wa inni uridu an ujliyakum min hadhihi al-ardi, manzon Allah ya ce kuma ni ina son zan kore ku daga ƙasan nan. Kaga annabi ke gaya mai Yahudawa, ina son zan fitar da ku daga wannan ƙasa. Saboda haka daga yanzu faman yajid minkum bimalihi shay'an falyabi'hu, tun daga yanzu kafin lokacin yanzu, idan akwai mutumin da yake da wata dukiya da zai yake son ta da kyau kuma ba zai iya ɗaukan ta ya fita da ita ba, to kafin lokacin yayi ya sa ta a kasuwa ya sayar. Kuma shine ai kaga ba a cuce ka ba, tunda an gaya maka nan gaba dai za a kore ka. Amma idan kana da kaddara, wannan kaddarar da ba za ka iya fita da ita ba, to ka sai da ita. Kaga annabi bai ce zai ƙwace komi nasu ba. Wa illa, in kuwa ba ku yi hakan ba, to ina daɗa tunatar da ku, fa'alamu, ku sani, annal arda lillahi wa rasuli, wannan ƙasar ta Allah ce da manzon Allah. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari. Sai in ka lura da waɗannan hadisai da sahabban annabi mutum shida aƙalla suka ruwaito, wanda ba mu haɗa da wasu hadisai waɗanda ma suke da rauni ba, waɗannan hadisai gaba ɗayansu sun inganta daga annabi Muhammad. Saboda haka yasa duk wani malamin sunna ya yarda wannan ya tabbata a zamanin manzon Allah, ya yarda cewar annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya ma Yahudawa cewa zai kore su, kuma ya bar wasiya akan hakan, amma kafin lokacin yayi Allah ya karɓi ransa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، محمدا الوسيلة. Alhamdulillah. To za mu dubi abinda malamai suka fahimta game da waɗannan hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko, kamar misali bayanin da ya zo a littafin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo yana mujallar na 6 shafin 196, ya ce in ka dubi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, kai ka sani dama tun farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da su. To amma daga baya da ha'incinsu ya bayyana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Khaibar, hamma bi ijla'i man baqiya min man salaha min al-yahud. Ragowar Yahudawan da Annabi ya alkawarin sulhu da su a daidai wannan lokaci, manzon Allah ya yi yunkurin ya kore su. Sun masa'aluhu, su suka nema Yahudawan, an yi buƙiyahum li ya'malu fil ardi, ya basu su riƙa noma gonaki, fa abqahum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su. Aw kana qad baqiya bil Madinati min al yahud al mazkurin. A cikin garin Madina kuma akwai Yahudawan ai da kewayen Madina. To waɗannan ta'ifa istamarru biha mu'tamidina ala rida bi ibqa'ihim, suna dogaro da cewar Annabi ya ƙyale su. To su ne summa mana'ahum nabiyyu min sukun al-Madina. Manzon Allah daga baya, shine abin da Abu Hurairah yake ba da labari, ya tafi ga waɗannan Yahudawa ya gaya musu zama da su ba zai yiwu ba, saboda haka yana da yunkurin zai kore su, kowa ya zauna da shiri. To wannan shi yake nuna cewar gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ba a son a samu kafiri a ƙasar Larabawa. Yajibu ikhraju kulli mushrikin, yajibu ikhraju kulli mushrikin min jaziratil Arab. Dole ne a fitar da kowane kafiri, dole ne, sawa'un kana yahudiyan aw nasraniyan aw majusiyan aw mushrika. Kafiri muddin ba musulmi ba ne, to ba daidai ba ne a bashi a ƙasar Larabawa. To zaka gani a bayanin da ya zo a Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi, Yana mujallar na 11, shafi na 183, ya ce jumlatu biladil islam, abin da malamai suka ɗauka shine ƙasar musulmai fi haƙƙil kufari ala salasati a ƙasami. Ƙasar musulmai an kasa ta kashi uku game da kafirai, an kasa kashi uku. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Na ɗaya, alharam. Alharam fala ya juzu lil kafiri an yadkhulahu bihalin. Idan aka ce alharam, Makka, birnin Makka baya halatta kafiri ya shiga a kowane irin hali, baya halatta. Zimmiyan kana aw musta'minan, shin kafirin nan na amana ne ko an ne ko ya taho ne saboda zai wani aiki ya tafi? Don kafirin da ya taho zai aiki ya tafi, wannan shi ake cewa almusta'man, an ba shi amana na ɗan lokaci. Wancan ko zimmi, dama a nan ne mazauninsa. Babu wani kafirin da aka yadda ya shiga garin Makka. Me dalili? Li zahiri ayatil qur'ani, saboda wannan alqur'ani ya taho da maganarsa. Don haka babu kuma sauran wanda ke da iko ya ce zai yi makwaskarima mafahimtar wannan aya, babu. Saboda haka Makka haramun ne li zahiril ayati. Wa idza jaa rasulun min biladil kufari ila al-imam wal Imamu fil harami, inda a ce shugaban musulmai yana garin Makka, sai aka turo wani jakada daga ƙasan kafirai, la ya azanu lahu fi dukhulil harami. Shugaban musulmai ba zai ce, a to tunda ina Makka ka zo ka same ni a Makka, bai isa ba, bai isa ba. Me zai faru? Bal yab'athu ilaihi man yasma'u risalatahu kharij al-haram. Abinda ake so, shi kansa shugaban musulman ya bar Makka don ya je ya haɗu da kafirin, ko kuma ya tura wanda zai je su haɗu da kafirin a waje, amma ba dai a cikin garin Makka ba. To wannan shine mataki na farko idan ana maganan garuruwa ko ƙasashen musulmai dangane da kafiri. To na farko shine Makka. Allah bai yi izini ga kafiri ya je Makka ba, bai yadda ba. Saboda haka in ka lura, hatta gine-gine da ake a garin Makka, Larabawa ne contractors ɗin, injiniyoyin musulmai ne. Ko da kafiri yana da wani abin da zai yi, misali akwai wani kamfani wanda zai yi gini a garin Makka, kamfanin yana Amurka ko yana Ingila ko Faransa. To wannan kamfani sai dai ya zaɓi Larabawa injiniyoyi su mara aikin a Makka, amma ba dai ya tura kafirai ba, bai isa ba. To wannan shine dokar Allah, ko da ko ba aiki da ita a yanzu, doka ne. Sai na biyu, min biladil islam, ƙasashen da dama can ƙasashen musulunci, wanda shine inda hadisin manzon Allah yake aiki a yanzu. Wannan hadisin da muka karanta shine a yankin Alhijaz. Fa yajuzu lil kafiri dukhuliha bil izni. Wannan yanki na Alhijaz, musulunci ya halatta ma kafiri ya shiga, amma fa sai da akwai izini, sai da akwai izini. Idan an masa izini zai shiga. Walakin la yuqimu fiha, amma kuma ba a ba shi damar ya zauna a ciki ba. Aksara min maqamis safari, ta inda zai wuce a kira shi matafiyi. Saboda haka ba a yadda kafiri ya mallaki gida a tsakanin abin da ya shafi yankin Alhijaz gaba ɗayan shi ba, ba a yadda ba. Sai dai ya shigo ya tafi a matsayin bako. Saboda hadisin Sayyidina Umar, musamman riwayar da muka karanta ta al-Imam Tirmizi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la in ishtu insha Allah, idan na rayu, in Allah ya yi nufi, idan na kai baɗi, la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab hatta la ada fiha illa muslima. Manzon Allah ya ce in dai Allah ya bani rai, tsawon rai zuwa baɗi, to zan fitar da Yahudu da Nasara daga ƙasar Larabawa, ba zan bar kowa ba a ƙasar nan sai dai musulmi. Shine sai al-Imam Bagawi ya ce fama ba Rasulullah, annabi ya rasu, da rasuwa ta zo annabi ya san lallai wancan buri da ya yi, wancan fatan da ya yi, ajali ba zai bar shi ya cika ba. Ausa sai annabi ya bar shi a matsayin wasiya. Faƙala, sai annabi ya ce akhrijul mushrikina min jaziratil arabi, ku fitar da kafirai daga tsibirin Larabawa.
Don haka babu laifi a yau don an ba mu kafiri dama, misali a ce akwai wani aiki da ake a Madina ya shiga, amma dai kare wuce kwana 3 ya fita. Don abin da ya faru kenan zamanin Sayyidina Umar. Allah ya sa mun gane. Amma kaga Makka babu dalilin ma shigansa, haramun ne. Amma Madina yana iya zuwa da izini, amma kuma kwana kare wuce kwana 3 ya bar gari. Wannan shine zamanin Sayyidina Umar. Ba a yadda kafiri ya mallaki mahalli ba, bare ya zauna a wannan kasan. To wannan kashi na biyu kenan. Sai kashi na uku, kamar al-Imam Bagawi ya ce game da ƙasar musulmai, sa'iru biladil Islam. Kaga wancan yankin da annabi ya ayyana, annabi ya kira Jaziratul Arab, shine mataki na biyu a bayan hurumin Makka, wanda kuma Alkur'ani shi ya tabbatar da shi. To na uku fa, sauran biranen musulunci. Duk wata ƙasa in ta musulmai ne, ya juzu lil kafiri an yuqima fiha, halal ne kafiri ya zauna, ba ma ya ziyarta ba, yana iya sayan gida, yana iya sayan gona, yana iya kafa kamfani, amma ka'ida bi zimmati amanin, sai da amana. To wannan shi kake kaji ana cewa kafiran amana, wanda za a yadda ya zauna a biranen musulunci. Saboda haka an yadda ka zauna a Sokoto, a Katsina, ina ne, inda da birni ne musulmai, amma kuma akwai haraji da za ka dinga biya. Sannan akwai dokokin irin zaman da za ka yi don kar ka gurɓata a al'adar musulmai, don kar a gurɓata al'adar musulmai. Saboda haka akwai dokoki. Shi yasa ka ga malamai suka rubuta littafai akan ahluz zimma, wani irin zama ake yi da kafiran amana, akwai dokoki yadda za a zauna da su. Walakin to amma ko a biranen musulmai din, la yadkhuluna al-masajida, ba a yadda kafirai su shiga masallatai ba, illa bi izni musulmi, sai da izini. Zaka ce a zamanin annabi kafirai na shiga masallatai da izinin manzon Allah. Ba haka kawai kafiri ke zuwa ya wuce masallaci ba, wani zai buge shi, sai annabi ya ba da izini. Saboda haka yasa annabi yakan ba da izini ga kafirai su shiga masallaci saboda wata hikima, su ga yadda ake sallah, saboda a sa musu sha'awarta, domin da yawa ba san musuluncin ba. Amma yanzu kafirai sun san yadda musulunci yake. In kaga ya shigo masallaci, izgilanci ne kawai, babu dalilin da yasa a ƙyale shi. Amma ana samun maslaha. Shi yasa malamai suke cewa idan akwai izini an gama, idan akwai izinin shugaba, dan kafiri ya shigo masallaci ba laifi ba ne, in dai ba ibadarsa zai a masallacin ba. To wannan shine abin da zaka gani a littafai, har ma fatawoyi da malamai suka yi ta bayarwa, kamar misali ta bayanin Abdulaziz ibn Baz a Majmu'u Fatawa Maqalatihi, yana mujallal na 6, shafi na 454, yana cewa yajibu an yi ulam, wajibi ne musulmai su sani, annahu la yajuzu istiqdamul kafara ila hadhihi aljazira. Yace ba daidai ba ne a ringa neman kafirai su zo ƙasar Larabawa. Me dalili? Yace laminan nasara wala min gairin nasara, kar ka ɗauka sai Kiristoci ko Yahudu, duk wani kafiri ba daidai ba ne a riƙa gayyatarsa biranen Saudiya. Yace li'annar rasula, saboda musamman annabi ya bar wasiya, amara bi ikhrajil kafara min hadhihi aljazira, musamman annabi ya bar wasiya a fitar da kafirai daga wannan yanki. Wa ausa inda mautihi bi ikhrajihim min hadhihi aljazira, annabi bai bar duniya ba sai da ya bar wasiya a fitar da kafirai. Ina ne aka ce a fitar da su? Sai shi Abdulaziz bin Baz ya ce hiyal mamlakatul arabiyyatu saudiyya. Shi abin da yake cewa gaba ɗaya ƙasan Saudiya tana cikin iyakokin da malaman suna suka ce haramun ne kafiri ya shiga. Sai ya shigar da Yaman wa duwalul Khalij, da dauloli da suke gaban teku kamar su Umman da Bahrain da sauransu, nan duk suna cikin shiful jazira. Ya ce kullu hadhihi duwal dakhilatun fil jaziratil arabiyya, waɗannan yankunan kaf sun shiga. Kalmar da ta fito daga bakin annabi shine aljazira, sun shiga. Illa dai fahimtar malamai inda ya haramta bisa la'akari da wasu hadisai suke ganin cewa yankin Hijaz ita ne kadai, amma zahirin hadisin manzon Allah ya hada har da Yaman, Da sauran ƙasashe da suke gaban teku na Red Sea da kuma waɗanda suke Persian Gulf. Sai ya ce laqad sahha annar rasul, kuma hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajtami'u dinani fi jaziratil arab, addini biyu ba za su haɗu a tsibirin Larabawa ba. So kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin gaba ɗaya kar a samu coci ko guda ɗaya ne, domin idan ya zama akwai wurin ibadarsu, ai kaga addini ya tabbata. To abin da manzon Allah ya faɗa, la yajtami'u dinani fi jaziratil arab, addinai guda biyu ba za su haɗu a tsibirin Larabawa ba. Hadisin yana Muwaɗɗa ta al-Imam Malik, hadisi na 1651. Wa sahha anhu, sannan ga hadisin da muka hadisai da muka karanta wanda ya taho da umarnin ikhrajul yahudu wan nasara, amma fitar da waɗanda suke nan ɗin. Wa amara Allah yubqa fiha illa muslimun, Annabi ya ce kar a ƙyale kowa sai dai musulmi. Wa ausa inna mauti, kuma lokacin da Annabi ya zo rasuwa ya bar wannan wasiya, sai ya ce fa hadha amrun sabitun an rasulillah, wannan al'amari ne da ya tabbata daga manzon Allah. Sai ya ce wa laysa fihi shakkun, babu ma shakka a game da shi, babu ma shakka. Wannan bayanin Abdulaziz bin Baz. To haka nan kuma Muhammad ibn Salih al-Usaimin, shi ma nashi in ka dubi Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, wanda ya kawo shi a mujallar na 3 shafi na 41, ya ce aksha an yakuna min al-mashaqqati li rasulillah, idan mutum zai gayyaci kafiri ya zo da shi ƙasar Larabawa, to wannan kamar shaƙiyanci yake wa manzon Allah. Idan mutum zai gayyaci kafiri ya kawo shi ƙasar Larabawa, to shaƙiyanci yake wa manzon Allah. Ya ce saboda hadisai da suka inganta daga manzon Allah, misali ga riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, qala fi maradi mautihi, Annabi yana cikin jinyar da bai tashi ba, jinyar ajali, yake cewa akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ku fitar da kafirai daga wannan ƙasan. Ga hadisin da muka karanta, Annabi yana cewa la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab hatta la ada'a fiha illa musliman. Yace lakin istikdamuhum lil haja, amma ba wai cewa aka yi gaba ɗaya kafiri ba zai je ƙasashen ba. Idan akwai buƙatar kafirin ya zo, bi haisu la yajidu musliman yaqum bi tilka haja, an duba duka ba a samu musulmin da yake da irin wannan ƙwarewa ba sai dai kafiri. To kaga ta wajen dole ya zama kafirin sai ya je. Sai ya ce ja'izun, to babu laifi, bi sharti, amma ga sharadi, Allah yumnahu bi iqamatin mutlaqa, ba za a ba su permanent residential permit ba, izinin zama ɗan ƙasa ba zai taɓa yiwa ba. Saboda me? Saboda ai ga hadisan manzon Allah, ga abin da Sayyidina Umar ya aikata, abin da musulunci tabbatar da shi kafin zamanin na yanzu. Saboda haka a yanzu babu wanda ya isa ya canza tsarin Allah da na manzon Allah. Ja'izun fa innahu in tarattaba ala istiqdamihim mafasidin diniyya, nan kuma ba za a bari ma su zo din ba sai an yi lura da kyau. Idan aka kira kafiran suka zo ƙasar Larabawa da nufin za su yi wani aiki, to shin wannan zaman da za su yi kafin su gama aikin za a samu ɓarnan aƙida ko ba za a samu ba? Ba kuma aƙida kaɗai ba, awil akhlaqu, za a samu ɓarnan halaye, saboda bature shi da yake ba shi da imani mara kunya ne. Ba abin mamaki ba ne ka same shi a bakin teku tsirara da shi da matarsa da ɗan shi. To yau da gobe sai wani musulmi shi ma ya ringa sha'awa. Sai ce to idan ko har hakan zai faru, sara haraman, kiran kafirin ma haramun ne. So kaga malamai sun tabbatar da wannan, kamar Ibnu Usaimin a littafin sharhi da ya Bulugul Maram game da wannan hadisin da muke karantawa, yana Fathu Zil Jalali wal Ikram, yana mujallar na 5 shafi na 506, ya kawo bayani, dalilai da sauransu. Yake cewa kai za ka ɗauka kamar ko abin da Annabi ya aikata ba daidai ba ne, kuma haka ne. Kar mu manta cewa saƙon Allah ya zo da shi gare mu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya aikata da umarnin Allah ne, kuma akwai hikima a tare da wannan abin. Ya ce in ka dubi Alƙur'ani za ka gani ta inda Allah ya bayyana mana suwaye kafirai. Ya ce hum sura'un, ya ce wa hum fi sura'in damawi wa gairu damawi ma'al muslimin. Da'iman kafirai fada suke da musulmai, da'iman kuma ba za su daina ba tashin kiyama. Wala yas'auna abadan ila masalihi an illa ila masalihi anfusihim. Duk abin da kaga turawa suna son shi a ƙasanka, to saboda kawai amfana su ne, amma ba don kai ba. Ya ce walau ala hisabil musulmi na, kuma idan suna son abu, to ko da kuwa musulmi ne za a rasa rayuwarsa sai sun samu wannan abin. Duk yanda za a yi su samu buƙatar su za su samu, amma don rayuwarka ba su ɗauke ka komi ba. Kuma wa najidu annahum al'ana tahaqqaqa fihim. Yace idan ma kana shakka ne ka dubi Alqur'ani, me Allah ya ce a Suratul Ma'ida aya ta 51: ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. In ji Allah, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin majibanta. Sai Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su majibantan sashi ne. Sai Ibn al-Uthaymin ya ce to kaga Allah ya ce da Yahudu da Nasara bakin su ɗaya ko? Fal yahudu ma'an nasara awliya. Ya ce to ka dubi zamanin yau, fi hadha zaman zahara hadha tamaman, wannan ya bayyana a fili. Ya ce fi qadiyyatil yahudu fi Filistin. Ka ji maganan nan yana yin ta tun bai rasu ba, kuma gashi muna gani har yanzu. Ya ce in matsala ta Falasɗinawa ta taso, qadiyyatun nasara wa qadiyyatun nasara fi biladil ukhra. Yanzu ka duba abin da ke faruwa da Falasɗinawa, wa ke ba su makami? Amurka ce take ba ma Yahudawa makami, suna ta ta'addanci ga Falasɗinawa da Ingila, ko ba haka ba ne? Suna ta ba da agaji. To abin da Allah ya faɗa kenan, ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Allah mahaliccin kowa da komi. To ba nan hadarin yake ba. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince shi daga cikin ku to yana tare da su. Sai Allah ya ce inna Allah la yahdil qauma adh-dhalimin. Allah ba zai shirya aikin mutane azzalimai ba. Kaga Allah ya san halin su. Saboda haka Annabi Muhammad yana gani da ganin Allah. Manzon Allah yana ganin gaba, sai da Allah ya nuna mar har tashin kiyama. Manzon Allah ya ga yadda duniya za ta karkasu, saboda haka sai ya ware nashi yanki, ya ce kar a samu addini biyu a nan. Saboda haka nan shine headquarter musulunci. Saboda haka in ka dubi yadda Europe take a yau, su European sukan ɗauka kamar yankin su da'iman Christianity ne kurum. In ka dubi China, China ta ɗauka yankinta addininta ne kurum. Saboda haka za ka ga wasu ƙasashen ba a ma baka damar ibadan, ibadar kanta ba za a baka dama ba. To sai manzon Allah ya ce to wannan yanki a tabbatar ba a ƙyale makirai ba tun kafin su yi ta'addanci. Allah ya kare mu. Bari mu karanta hadisi na ƙarshe. Wa anhu, ya ce kuma an karɓo hadisin daga shi, yana nufin Sayyidina Umar, don wancan hadisin na Sayyidina Umar ne. Sai ya ce wa anhu, wannan ma an karɓo daga Sayyidina Umar. Kuma har yanzu dai hadisin ba kai tsaye na Sayyidina Umar ba ne, hadisin Malik bin Ausin an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Amma dai da yake hadisin Sayyidina Umar ne, sai ya zama ya tsallake sahabin da ya rawaito hadisin, sai ya kawo mana shi kansa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar yake cewa kanat amwalu banu nadir, kanat amwalu bani nadir, dukiyar Yahudawan Banu Nadir, suna daga cikin Yahudawa da ke gefen Madina kafin manzon Allah hijira ya dawo garin. To da aka yaƙe su, dukiyarsu da aka samu, mimma afa Allahu ala rasulihi, yana daga cikin abin da Allah ya danka shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da Allah ya mai da shi ganima ta manzon Allah shi kadai, shi ake nufi da alfai'u. Alfai'u ita ce dukiyar da aka samu babu yaƙi.
Shi yasa ya ce mimma lam yujif alaihi muslimuna, yana daga dukiyar da musulmai ba su kwato bi khailin da dawakai ba, wala rikabin, kuma babu raƙuma. Wato idan aka tafi yaƙi ya zamanto ganimar an same ta ne babu faɗa, ana zuwa gari sai kafirai suka gudu ko suka ba da kai, to wannan ganimar ta annabi ne shi kaɗai, ita ake kira alfai'u. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya ce fakanat lin nabiyyi khassatan. Saboda haka ganimar da aka samu a yaƙin Banu Nadir ta kasance na annabi ne shi kadai, khassa, na annabi sallallahu alaihi wasallam ne shi kadai. Fakana yunfiqu ala ahlihi nafaqata sana. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam daga dabinun da aka samu a wannan abincin da aka samu a wannan ganima, annabi yake tanadi ma iyalansa abincin shekara ɗaya. Kasa akwai wanda ya ce ba zai yi suto ba saboda ba sunna ba ne, to wannan ya yi kuskure. Kaga manzon Allah yana wa iyalansa tanadin abincin shekara. Saboda haka za a kawo buhunan hatsi, buhunan dabinai a jibga a wannan suto, abincin da iyalansa za su ci na shekara ɗaya. Akwai riwaya da take cewa yakan fi ma haka, har ma ya kai shekara 2. So wannan daga nan Allah yake ba mu abinci, annabi abinci. Fa qasama fina rasulullahi ta'ifa. Sayyidina Umar ya ce saboda ba haka ba ne, ina ne wa ma baqiya, haka ne abin da ya saura bayan annabi ya ware abincin shekaransa, abincin shekara wanda zai isa iyalin shi, abinci na shekara guda wanda zai isa iyalansa, ya azil lahum nafaqata sana, walakinahu kana yunfiquhu qabla inqida'i sana. Amma malamai suka ce annabi yana da kirki, saboda kirkinsa ga su to an cika abincin shekara guda, amma wannan ya taho a bani ya bashi, wannan ya taho a bani ya bashi, sai ya zama kafin a kai wata 6 gaba ɗaya sto ɗin ya ƙare, min wujuhil khair, babu abincin. Fala tatimmu alaihi sana, shekarar ba ta cika. Saboda haka shekarar da manzon Allah ya rasu, abincin shekarar ma da aka yi tanadin ya ƙare, sai da ta kai ga ya tafi ya ba da jingina wato ga wani bayahude wanda aka samu hatsi. Wanda hadisan mun karanta, kuma hadisi ne wanda ya inganta daga manzon Allah. To annabi zai ware abincin shekara ma iyalinsa, sai Sayyidina Umar ya ce wa ma baqiya, abinda ya ragu, ya ji alhu fil qura'i, sai manzon Allah ya saka wajen sayo dawakai. Alqura'u su ne alkhuyul. Sai annabi ya ce a ɗauki wannan kuɗin aje a yi ta sayo dawakai saboda za a tafi jihadi da su, wasilahi da sayo makamai. To kaga shi damuwar manzon Allah daga ciyar da iyalinsa sai jihadi. Ya ce uddatan fi sabilillah, a matsayin tanadi na makami a yaƙi da ake a hanyar Allah. Sai ce muttafaqun alai. Wannan hadisin al-Imam Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu hadisi bani Nadir, hadisi na 3809. Yana Sahihu Muslim, babu hukumul fai'i, hadisi na 1757. Mun yi magana game da abin da ya kawo saɓani da aka samu da annabi sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa, wanda ta kai ga annabi ya yaƙe su, su ne Yahudawan Banu Nadir, wanda mun karanta shi a baya, kuma za ka ga labarin a littafai, yana kitabun Musannaf na Alhafiz Abdulrazzaq, hadisin 9733, yana Sunan Abi Dawud, hadisin yana da La'ilun Nubuwa na al-Imam Baihaqi, yana mujallal na 3 shafin 354, yana Siratu Ibn Hisham mujallal na 3 shafin 201, da kuma Albidayatu wan Nihaya. Kamar misali yadda Ibn Kasir ya kawo wanda mun karanta, yana Albidayatu wan Nihaya a mujallar na 5 shafi na 533, labarin da Urwatu bin Zubair ya bayar. Ya ce kanat gazwatu Bani Nadir, abinda ya kai ga annabi ya yaƙi waɗannan Yahudawan, saboda Yahudawan suna da unguwanni, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, haka nan suke a garin Madina. Me yasa annabi ya yaƙi Banu Nadir? Wa hum ta'ifatun min al-yahud, kuma daga cikin ƙabilun Yahudawan ma ƙabilatun kabira, Banu Nadir babban ƙabila ce.
Suna kudancin Madina, kudu da Madina. Wa kanat manaziluhum wa nakhluhum bi nahiyatil Madina. Saboda haka suna da unguwansu, suna da gidajensu, kuma suna da gonaki na dabino masu yawa. Wannan ya zo a littafin tarihi da yawa, kuma hatta al-Imam Bukhari ya ruwaito shi, wanda ya taho ta hanyar al-Imam Zuhri an Urwatu bin Zubair, wanda shi yake ba da labari. Urwatu kuma a hannun Aisha ya girma, Allah ya kara mata yarda. Ya ce kana Banu Nadir ba da Badirin bi sitta ashhurin bi sitta. Lokacin da manzon Allah ya taho garin Madina, annabi bai zauna ba sai da ya rubuta yarjejeniya zaman lafiya tsakaninsa da duk mabiya addinan garin da Yahudawa. Amma a cikin wata 6 waɗannan Yahudawa suka warware alkawarin. Bayan an gama yaƙin Uhudu, bayan an gama yaƙin Uhudu shine annabi ya tafi ya yaƙe su. Kuma abin da ya faru shi da cin amana, yadda yake cewa katabat kuffaru Quraishin, bayan an gama yaƙin Badar, da yake an yi wa kafiran Makka ta'adi mai girma, sai kafiran Makka suka rubuta takarda suka aika ma Yahudawan, innakum ahlul khalqa wal husul, ku Yahudawan Madina kuna ma da gidajen tsaro, saboda haka an san ku da ilimi, an san ku da ƙwarewar yaƙi. Wa innakum latuqatilunna sahibana, tunda Muhammadu ya yaƙe mu a Badar, to muna gaya muku dole ku yaƙi Muhammadu. Aw la taf'alanna kaza wa kaza, ko dai ku yaƙe su ko kuma mu ba za mu zauna da ku lafiya ba. Wala yahulu bainana wa baina khadami nisa'ikum shay'un, za mu zo mu yaƙe ku, kuma in mun yaƙe ku za mu kama matanku dukkansu za su zama bayinmu. Mutanen Makka suka aiko wannan wasiƙa na barazana ga Yahudawan Madina. Falamma balaga kitabuhum al-yahud, lokacin da wasiƙar mutanen Makka ta iso ga Yahudawa, ajma'at Banu Nadir alal gadri. Saboda haka su waɗannan Yahudawa da ke garin Madina, in ban da rashin hankali, tunda kun riga kun yi alkawari da Annabi Muhammad za ku zauna lafiya da shi, sai aka aiko muku barazana, ai sai ku sanar da Muhammadu, ce ya Rasulallah, ko ku kira shi ya Muhammad, da yake dama ba sa daraja shi, alkawarin da muka yi da kai na zaman lafiya, to ga barazanar da mutanen Makka suka aiko mana. To kaga annabi zai ce sun munafince shi ba. Amma da aka aiko wasiƙan ga Yahudawan, sai suke ganin ai tun da mutanen Makka suna tare da su, to bari za su yi maganin Muhammad, za su iya gamawa da shi. Saboda haka sai suka shirya wani shirin da suka yi shine arsalat ila nabi ikhraj, ya ce ukhruj ilaina fi 30 rajulan min ashabika. Suka aiko wa Muhammad annabi sallallahu alaihi wasallam, muna so ka zo unguwarmu, amma unguwarmu da zaka zo mutane 30 kawai zaka zo da su. Wal nakhruj min fi 30 hibran, mu ma za mu fito da malamai na Yahudawa guda 30. Abinda muke so da kai, naltaki fi makani kaza, mu haɗu a mahaɗa, shine mararraba. Wurin nisansa daga wurin zuwa cikin Madina shine daidai nisa daga wurin zuwa unguwar Yahudawa. Kaga kenan a haɗu a rabin hanya. To sai manzon Allah suke ce mar abin da ya sa muka ce muna son ganinka, fa yasma'u minka, za mu zo da waɗannan malamai mutum 30, za su saurari bayaninka, za su maka tambayoyi. Fa in saddaquka, idan dai suka ce gaskiya ne, wa amanu bika, suka imani da kai, to magana cewa addini biyu a garin Madina ya kau. Amanna kulluna, dukkanmu za mu musulunta. To shi dama annabi abin da yake nema a duniya kenan, mutane su musulunta, bare kuma Yahudawa, a ce kuma gari guda, kabila guda, kabilan ma da tafi girma cikin kabilun Yahudawa. Saboda haka sai manzon Allah ya amsa, fa kharaja annabi fi 30 min ashabi, manzon Allah sai ya fita a cikin mutane 30. Wa kharaja ilaihi 30 habran min al-yahud hatta idza barazu fi birazin min al-ardi. Bayan sun fito sai waɗannan Yahudawan suke cewa, kaifa takhlusuna ilayhi ma'ahu 30 rajulan min ashabihi kulluhum yuhibbu an yamuta qablahu. Ai kun yi kuskure, Ai da kuke ganin kamar 30 za su iya faɗa da 30, ina kafin masu iso suke cewa ai waɗannan 30 ɗin da ke tare da Muhammadu, kulluhum yuhibbu an yamuta qablahu, kowane sahabi so yake ya mutu in dai dan ya kare manzon Allah ne. Sun yi yawa, saboda haka waɗannan ba 30 ake nema ba. Fa arsalu ilai, sai suka maza suka aiko ga annabi. An canza shawara, kaga munafici kenan. Kaifa tafhamu wa nafhamu wa nahnu 60 rajulan? Mun canza shawara, kuma in ka lura zaka gane shawarar mu gaskiya ne. Muhammadu, ka zo a 30, mun zo a 30, mutum 60, ya za a yi mu fahimci wani abu? Sun yi yawa. Ukhruj fi salasati min ashabika, ka ce sauran su koma, ka zo daga kai sai mutum uku. Ka ji makirci. Wa yakhruju ilayka salasatu min ulama'ina, suka ce to mu ma za mu turo uku. To tunda sun riga sun sanya miyagu sun bubuya, dan an turo mutum uku ba komai ba ne. Falyasma'u minka fa in amanu bika amanna kulluna wa saddaqana. Fa kharaja nabi, annabi sai sake yadda, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda haka sai manzon Allah ya fito da mutum uku kurum. Wasalamu ala khanajiri, waɗannan kafirai ashe sun shirya manyan makamai, takubba da wuƙaƙe. Wa aradul fataka bi rasulillah, ba abin da ya rage annabi da ya ƙaraso da sun yi mai jina-jina. Fa arsalat imra'atun nasu, sai ga wata mace daga ƙauyen, kafira ce, ba yahudiya, min bani nadir ila bani akhiha, saboda tana da wani ɗan uwa. Shi wannan ɗan uwan nata rajulun muslimun, mutum musulmi ne, yana daga cikin mutanen Madina. Saboda haka da ta ji labari, kaga ita kafira ce, amma da yake ta ji labarin abin da za a yi wa manzon Allah, kuma ɗan uwanta musulmi ne, wannan kishin sai ya sa ta aiko ma ɗan uwan. Fa akhbaratu khabar ma aradat bihi banu nadir min al-gadar bi rasulillah. Maza maza a je a gaya ma ɗan uwanta. Aka zo aka gaya ma ɗan uwan ga abin da ‘yar uwarka take faɗa. Shi kuma maza fa aqbala akhuha sari'an, ɗan uwan nata ya kamo hanya. Manzo Allah yayi nisa, saboda haka ɗan uwan yana gudu yana gudu hatta adrakan nabiyya, har ya iso ga annabi, ya kusa isa gurin. Yana isowa fasarrahu, sai ya raɗa magana ga manzon Allah, ya gaya mishi, bai gaya masa da a bayyana ba, ya gaya mar a hankali, qabla an yasila nabiyyu ilaihim, kafin ma annabi ya isa. Shikenan sai manzon Allah ya juya, salawatullahi wa salamuhu alai. So kaga magana alkawarin zaman lafiya ya ƙare. To wannan shine musabbabin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai hari ma wannan kabila ta Banu Nadir. Kuma abin da yake karanta da mu shine ita ganima iri biyu ce, akwai ganima akwai alfai'u. Shine yake so ya nuna mana cewar duk inda aka tafi yaƙi, yaƙin da ba a gwabza shi ba, kafiran suka ba da kai, to ganima da aka samu alfai'u ne, ta manzon Allah ce. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.